Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasinmu. Darasinmu na yau shine zan nuna yadda za ka dawo da duk wata namba taka wadda ka taɓa sawa a wayarka. Za ka dawo da ita, sannan kuma za ka gano inda take ko da ka yi shekara da shekaru baka san inda take ba. Misali, wayarka ta ɓata, ka yi rasa nambobinka, ko kuma layinka ya ɓata, ka rasa nambobinka, ko kuma ka goge wata namba sai daga baya kake neman ta ka rasa, ko kuma ka yi saving ɗin wata namba, ita ma ka neme ta kuma ka rasa. So wannan hanyar da zan nuna shine zai baka dama ka gano duk wata namba da ka taɓa sawa a wayarka, ko da ka yi saving ɗinta daga baya ka man neme ta ka rasa. Wannan hanya idan ka shiga za ka ga duk wata namba da ka taɓa sawa a wayarka. Sai ku biyo mu. Kamar yadda kuka sani, inda na saba ajiye duk wani link na application ko na website ko wani abu da muka ce za mu yi darasi a kai shine, idan ka buɗe bidiyon kana kalla, za ka je can ƙasa inda ake yin comment, za ka ga na ce ga link ɗin, sai ka shiga. Amma kuma ya danganta da wane irin application kake buɗe bidiyo na YouTube. Akwai YouTube normal, akwai YouTube Go, akwai Vidmate. Inda kana amfani da YouTube Go da Vidmate, to ba zai nuna ma inda ake yin comment ba, ballantana ga link. Idan kana amfani da YouTube normal shine zaka iya ganin link ɗin da na ajiye wajen comment. Idan kuma kana amfani da YouTube Go ko kuma Vidmate shine idan ka buɗe bidiyon kana kalla, zaka taɓa wannan alamar. Kana taɓa ta, za ka ga wannan bayanan sun buɗe ma. So a nan idan kana dudduba, za ka ga na ce ga link ɗin. So wannan zai baka dama ka shiga link ɗin ba sai ka nemo inda ake yin comment ba. Za mu shiga cikin darasin kai tsaye. Bayan ka nemo link ɗin kamar yadda kuke gani, bayan ka taɓa link ɗin, zai tambaye ka da wata browser za ka buɗe wannan link ɗin domin ka shiga ciki. Sai ka zaɓi kowace irin browser. So bayan ka buɗe, sai ka sa username ɗinka da password ɗinka na Facebook misali. So bayan ka sa username ɗinka da password ɗinka, sai ka taɓa login ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, bayan ka sa username ɗinka da password ɗinka na Facebook, zai kawo ka nan. So bayan ya kawo ka nan, sai kai ƙasa. Kana yin ƙasa, za ka ga nambobinka. Duk nambobi na ne tun daga lokacin da na fara yin Facebook. Na fara Facebook wajen shekara 11 ta wuce. So dukkanin nambobin su ne. Duk da mun san akwai Gmail wajen ajiye nambobi wanda za ka ajiye nambar ka inda ba zai taɓa ɓata ba har abada. So amma me ko kuma akwai wanda ba su daɗe da fara amfani da Gmail ba. So wannan hanya za ta baka dama ka dawo da duk wata nambar ka in dai ka taɓa buɗe Facebook, za ka ga nambar ka a nan ba tare da ka sha wahala ba. Sannan da kuma idan ka tsaya ka duba, za ka ga nambar da wata ma ka manta da ita, ko kuma tun lokacin da wayar ka ta ɓata, ko tun lokacin da wayar ka aka sace, ko tun lokacin da layin ka ya ɓata. Idan ka duba nan, za ka ganta a cikin nan. Tun lokacin da ka fara amfani da Facebook har zuwa yanzu, har zuwa lokacin da ka buɗe wannan link, za ga nambobin a nan. So idan ka je ka nemo nambar da kake so kai amfani da ita, misali ka yi adding ɗin wata namba, sannan daga baya ka neme ta ka rasa, ko kuma wayar ka ta faɗi akwai nambobin da ka rasa, ko kuma layin ka ya faɗi akwai nambobin da ka rasa. So bayan ka buɗe link ɗin, bayan kuma ka je ka ga nambar, misali idan kuka lura za ku ga da suna da kuma namba, amma nambar ba ta fito ba gaba ɗaya, za ku ga sai dai nambobin ƙarshe ne. To idan kana so nambar ta fito, to za ka je daidai inda nambar take. Misali, bayan ka je daidai sai ka taɓa. Kana taɓawa zai buɗe ma, za ka ga nambar gaba ɗaya kamar yadda kuke gani, ga nambar nan ta buɗe. So ta haka ne za ka bi ka dawo da duk waɗansu nambobinka tun daga zamanin da ka fara amfani da Facebook har zuwa lokacin da ka buɗe wannan link. So kada ku manta da taɓa alamar subscribe idan baka subscribe ɗin ba, sannan ka tura wa abokananka a Facebook da WhatsApp da sauran chatting. Na gode.